Biyo ni mu je, za na baka hujjar Qur'ani, mu je dan uwa, domin ka fahimci cewa akan wani tauraro kake rayuwa. Walaqad ja'alna fis sama'i burujan, zo mu je dan uwa, kun wannan malami zai faɗa maka wanne ne naka, dan uwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد، الحمد لله، سيد العربي والعجمي، وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. Wa ba da al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai suna Masana Tauraron Ɗan Adam, tare da ni almajirinku kuma ƙaramin ɗalibinku Usama na Annabi. Insha Allahu Rabbi, mun tsaya a wannan tasha ne, yau za mu bayani akan burjin macen Jauza'a fuska ta ɗaya, insha Allahu Rabbi, a mai ɗabi'ar hawa'i kenan. A baya mun yi bayani akan burjin macen Jauza'a, yaya bayanin halayyanta yake. To yau za mu yi fuska ta ɗaya insha Allahu Rabbi, kuma muna nan za mu yi haƙaddara rayuwarta insha Allahu. Za mu tashi, za mu yi fuska ta ɗaya yau insha Allah. Idan wannan ne shigowanka na farko, kai mana like, sannan kai mana subscribe, kuma a dinga tura yan uwa don su amfana, saboda muna bayanai masu matukan fa'idantarwa a cikin wannan bidiyo. Nan ne za ka san me burjinka, za ka san fuska na nawa kake insha Allah. Macen Jauza'a fuska ta ɗaya ita ce wanda tauraron Murika ya dube ta, tauraron Murika ya dube ta. Wato ainihin, afwan, na fara muku bayanin fuska na biyu. Fuska ta ɗaya ita ce wacce tauraron Mushtari ya dube ta. Wato ainihin takan zamo mace ce mai hasken launi kuma mai tataccen fari sosai. Takan zamo fara kuma mai hasken launi. Sannan kuma lallai tana da fatsa-fatsan launi, sannan kuma tana da kyawun gashi sosai. Sannan macen Jauza a fuska ta ɗaya, Allah yakan hore mata kyawun sura sosai, kyawun sura ajin farko. Kuma lallai wato ainihin akan same ta mace ce mai doguwa, to amma kuma ba doguwa can ba, tsaho ne tsaka tsakiya haka, ba doguwa can hakan nan da ya wuce tsammani ba. Macen Jauza a kenan fuska ta ɗaya. Idan wannan ne shigowanka na farko wannan tasha ko ganin bidiyon mu, kai mana like, sannan kai subscribe. In kuma a TikTok ka samu wannan bidiyo, sai kai mana following insha Allah, saboda yana da matuƙar amfani sosai, kuma a dinga sharing da yan uwa su amfana. To sannan kuma tana da jiki madaidaici. Ita ba lukuta ba, ita kuma ba siririya ba. To Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Sannan tana da ɗan faɗin ƙirji kaɗan, kuma lallai takan kasance mace ce mai nasibi sosai a ɓangaren sana'an hannu, kamar su ɗinki haka, saƙa da dai sauransu. Allah yakan hore mata nasibi a wannan ɓangaren, kamar kitso ko kuma makamantansu da gyaran jiki na mata. Sannan kuma wato tana da rabo sosai a ɓangaren siye da siyarwa. In dai za ta yi kasuwanci, za ga tana samun alkhairi, tana samun kuɗi na ban mamaki a ɓangaren kasuwanci. Ko kuma musamman ma idan a ce a kasuwanci tana karɓan kaya ta raba wa ƙananan 'yan kasuwa, ta zama kamar dillaliya kenan. Ko kuma in ce ita tana karɓan kaya ne a hannun wannan a ta raba wa ƙananan 'yan kasuwa haka. To lallai wannan in Allah ya sa tana yi, ba ƙaramin ci gaba za ta samu ba, da kuma arziki mai tarin yawa insha Allah. Akwai rabonki a wannan ɓangaren. Idan kin ji, idan Allah ya sa burjinki da kina fuska na ɗaya, to kina da rabo a wannan ɓangaren sosai. Sai ki maza ki je ki himmatu ki kama. To Allah ya ba mu dacewa. Sannan tana da haɗaɗɗun gashin gira, haɗaɗɗun gashin gira, kuma lallai Allah yakan hore mata fasaha a wajen magana. Za ga in tana magana ana fahimtar ta, kuma takan samu fasaha sosai wajen tsara zance da kuma tsara taɗi insha Allah. Sannan kuma lallai ta iya jawabi mai gamsarwa. Ko da ƙarya ta yi maka, to insha Allahu Rabbi sai ka yarda da ita, saboda lallai ta iya jawabi sosai inda za ta gaya wa mutum abu ya fahimta kuma ya gane. Kuma lallai takan sami girma da kuma alfarma, takan sami girma da alfarma a santa. Kuma lallai ga sannan ko bayan haka, wato takan samu daman zuwa aikin haji, ziyarar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya kai mu baki ɗaya.
Sannan lallai ana ji mata tsoron kada wasu fararen mutane su cutar da ita. Lallai ana ji mata tsoron kada farin fata su cutar da ita da wani abu. Kuma akwai alama a cikinta, ma'ana tana da tabo a cikinta. Sannan kuma akwai wata alama ko kuma a ce wani tabo haka. Sannan kuma za ka ga tana yawan ciwon baya da kuma yawan ciwon kafaɗu haka da dai makamantansu. Sannan za ka ga wato kamar yadda na faɗa, tana da yawan ciwon baya da kuma ciwon kafaɗu haka, yawan gajiya haka, ta ji jikinta ya sare. Eh, gaskiya ta nemi dafa'i sosai saboda za ta ji tana yawan ciwon ƙirji, wani lokacin ciwon ƙirji na damunta ko ta ji na mata zafi. Ana dai buƙatar ta nemi dafa'i saboda yanayin rayuwa. Eh, ta nemi dafa'i. To alhamdulillah, masu buƙatar maganin sanyi garanti insha Allahu rabbi, ba kai kawo ba kokwanto, maganin sanyi ne garanti kasidin insha Allahu rabbi, da maganin wato ainihin ciwon ciki da dai makamantansu, ko kuma ciwon ƙaba ko ulcer, insha Allahu rabbi muna ba da taimako a kansa. Masu buƙatar dafa'i, jalabi ko kuma bincike akan rayuwa ko bincike akan aure ko sanin burjinsu, za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi namu kamar haka. Masu buƙatar zoben burji, akwai zobe mai aiki ɗaya, kun gan shi nan, dafa'i jalabi. Akwai mai aiki biyu, samun promotion da kuma taurarin ka za su yi haske. Sannan akwai mai aiki uku, ismullahi azam, aiki 100 ba ɗaya, musamman ɓangaren wato ainihin samun manyan kuɗaɗe, samun manya-manyan alkhairai, samun buɗi daban-daban da dama, samun ci gaba akan duk sabgan da ka sa a gaba, samun alkhairai daban-daban fiye da yadda mutum yake tunani insha Allahu rabbi ana samu a cikin wannan zobe in Allah ya sa kai. Samun tarin jama'a kuma maganin yawan asara ne, tsautsayi ko kuma maita, insha Allah da Allah zai kiyaye mutum. Lambar mu ta kira shine 090 21 86 93 10. Lambar WhatsApp kuma shine 080 60 59 34 86 ko kuma 081 46 53 4533. Masu buƙatan kawo mana ziyara, muna ƙasar mu Najeriya, cikin birnin Kano insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.